Ita ka san aka ce baka iya kasuwa da sallama ko kuma baka iya kasuwa da lalle. Amma yau zan yi bidiyo wanda zan tura shi a YouTube saboda Mustapha Aliyu Sokoto. Mustapha Aliyu Sokoto mai shirin tsaka mai wuya. Ƙasar ku ce ta shiga tsaka mai wuya, ba mu bane ba. Mu Nijar da muka huta daga ECOWAS ba mu shiga ba tsaka mai wuya. Mun huta daga tsaka mai wuya, ku ne bayar da wuya, tsakar da wuya, kuka gaba da kuka zo ba gurin mu. Tun da gaban jirgin Annabi Nuhu ne, ku kuma kwa gaba. Yanzu duk bala'in da Bello Turji yake yi a ƙasar, a yankin Sokoto, kun bar Bello Yabo, Malam Bello Yabo kullum yana zage-zage, yana tsine-tsine. Bukwa zuwa ku yi tsaka mai wuya, bakka neman mutumin garin Sokoto ku yi tsaka mai wuya akan Bello Turji. Kai kullum tsaka mai wuyarka sai akan juyin mulkin Nijar. Ke Cima Ila Isu, yaya aka yi kika zo tiriyan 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 kika bada lissafin kasuwancin da aka yi tsakanin Turkiyya da ƙasar Nijar? To ko ke mahaukaciya ce da ke san abin da Turkiyya ta mana, ai ba kore ta daga nan ƙasar. To ai da ke wata ce mai hankali, da he ki zana wa mutane kasuwancin da aka yi tsakanin Horanshi da Amurka mai ta mana tun kan a ki mu shekarar mu 70 biyu ma ana so a tashin kiyama. Da ke da Aliyu Mustapha Sokoto mai shirin tsaka mai wuya, da ku yan BBC masu ra'ayin riga, da ku yan Jamus masu ra'ayin malamai. Ni shekara ta 70 na ci, na sha, na ƙoshi, na aihu ɗin da koyewa kai tashin kiyama. An Allah su rakuna zama game da su a aljanna. Ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi. An za ku yi shirin ku na ra'ayin riga, ku nemi an a Nijar za ku yi, ku nemi 'yan Nijar. Ba ta kai ba su ku yi wa. Ku nemi 'yan Nijar ku yi ra'ayin riga da su. Wannan kayan ra'ayin riga da 'yan wata ƙasa, ya ra'ayin hirme kenan. Ku Jamus da kuke ra'ayin malamai, ku zo a Nijar babu malamai. A Nijar wai aka ce muku babu malamai a Nijar? An babu malamai a Nijar, wannan katanga ne, wannan ba malamai bane ba. Wannan ba da shekar kwala ba. Ko kuma so kuke mun sa ku cikin alkunutu, ku ne gidan radiyon. To ko ra'ayin riga. In za ku yi ra'ayin rigar ku, kullum ina ga muku ku nemi 'yan Nijar. Kai Mustapha Ali Sokoto, ka tafi can Sokoton ku kai tsaka mai wuyarka, ku ne kuke cin tsaka mai wuya. Ga tsadar rayuwa, ga Bello Turji ya hana ku, ya hana ku, ya hana ku wali, ku ne kuke cikin tsaka mai wuya, mu ma tsaka mai wuya. Ku kuma yan BBC, ku ne masu ra'ayin riga ko? To ku je ku nemi rigar ku, mu nan kowa da rigar shi. In za ku yi ra'ayin rigar ku, ku nemi ɗan Nijar. Tsaka mai wuya ku je can Sokoto ku shiga tsakar ku mai wuya. Ga Bello Turji, ga tsadar rayuwa, ga tsadar mai. Ga an hana ku cin kasuwa, an hana ku noma. Ku daga kuka shiga tsaka mai wuya ba a noma a ƙasar ku, ba a kiwo, ba a cin kasuwa. Kun bar Bello Yabo shi kaɗai yana tan yana wahala. To da ku Jamus da BBC da gidan rediyon Amurka, ba ku kaɗai kuke da 'yancin faɗar albarkacin baki ba. Kuma yanzu aikin jarida ya faɗi ma warwas, kowa ma yana iya yi. Ai shi ne sarar da ya sa kuna ma rena muku hankali ne ma yi. Inda yana so ku zama wasu mutane wanda za a rika tarihi, za a yi tarihin ku, da bai yo ba salula, ya yi TikTok, ya yi YouTube, Instagram, ga su nan hanyoyin sadarwa, social media. Kowa sai ya shiga ya faɗa abin da ran shi yake so, kuma 'yancin shi ne ya faɗi. Ni ɗan Nijar ne, 'yanci na ne in faɗi abin da ake a Nijar. Ba kai kaɗai ba kake da 'yancin ka zo ka faɗi abin da ake a Nijar, ba ma ƙasar ku bace. Kai Mustapha Aliyu Sokoto, ka gode wa Allah. Ka tuna fa, ka tuna fa, 'yan gudun hijira 'yan Najeriya suna nan a jibge a yammacin Maraɗi. Suna nan fa Difa. Banda 'yan kasuwar ku. Wannan mugun nihin naku na mu ɓata da talakawan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, akan ku zai kare. Kai ta zama a Amurka, an ka mutu saka ka akwati. Dukan ku na ma'aikatan gidan rediyon a akwati za ku zo Najeriya.
Da kai ba kai da karan ciki baran ciki duk haka za ku zo. Tunda ku ba ku tsoron Allah, ku yi tsoron Bature, kuna zuga nasara yana mana abin da ya ga dama. To ni sunana Alhaji Mamman Sanadi, shekara ta kai 70 ko da ɗaya ko da biyu. Yau ma a yi tashin alƙiyama in kana so kai ku ne ta dama. Mu mun ci duniya mun ƙoshi tun faifa tun tillallan kwabo a Najeriya ta mai gebare gebare muke cin kuɗi, muke cin daɗi, muke ni ba san ba wala kallo suka ta tsare shekara ta 70. Wannan lullutin da gana sai na ba na ƙarin gani ba ne ba, a'a dan mu ne.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, zazzafan martani da tsokacin dattijo Alhaji Mamman Sanadi ɗan shekara 70 daga jamhuriyar Nijar, wanda ya gajiya ya ga yau ga ta gobe ma yana fatan ya gani. Kamar yadda kuka ji daga bakinsa, dama dai guda ne daga cikin wanda suka saba fitowa su martani ga waɗanda suke neman tsokanewa jamhuriyar Nijar idanu, domin ɗaya ne daga cikin dattawa masu kishin ƙasarsa, masu son ci gaba a ƙasarsa. Kamar yadda kuka ji zazzafan saƙon nasa zuwa ga gidajen jaridu da ma wasu masu gabatar da wani shirye-shirye wanda suke ƙalubalantar ci gaban jamhuriyar Nijar da ma ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, da ma batu da kuma ambatar cewa suna cikin wani hali na ƙaƙa na kai, wanda wannan batu ba haka yake ba. To kamar yadda kuka saurara dai, jawabi ne daki-daki dalla-dalla muka tsakuro muku, wanda wannan bidiyo ne na musamman kamar yadda kuka saurara. To na fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare mu, ya kuma ƙara sa mana soyayyar ƙasashenmu, ya sa duk wanda zai gaya wa ƙasashenmu maganganu mu tashi tsaye wajen ganin cewar wannan maganganu ba su tasiri ba, kamar yadda dattijo Alhaji Mamman Sanadi ya yi kamar yadda kuka ji. To babu wani abu da zai jawo ka ji kana kishin ƙasarka face ka samu shugabanci nagartacce ingantacce, kamar yadda a yanzu haka jamhuriyar Nijar ta yi dacen samun Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani tun bayan juyin mulki dai a jamhuriyar Nijar ɗin. Kuke jin 'yan gwagwarmaya da dama suna fitowa suna ƙalubalantar dukkan wani wanda yake neman ya kawo ƙarshen ci gaban jamhuriyar Nijar ko kuma ya tsone wa jamhuriyar Nijar ido. Kamar yadda muka saba dai a wannan tasha ta mai albarka, mun saba kawo muku ire-ire irin su Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, shi ma dai irin su ɗan uwa Malam Hassan 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, duk dai masu kare ci gaba da kuma kare dukkan wani wanda zai kawo wargi a jamhuriyar Nijar, ire-iren su dai mune musu addu'a tare da dattijo Alhaji Mamman Sanadi da dukkan al'ummar jamhuriyar Nijar da ma al'umma masu fafutuka don ganin jamhuriyar Nijar ta ci gaba a kodayaushe. Muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafa wa shugabancin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, ya kuma sa wannan juyin mulki da aka yi yanzu ake batu na cika shekara guda ya ci gaba da tabbatar da alkhairi da zaman lafiya, ya sa an yi kenan kuma ba za a kuma ba, domin wannan shugabanci ya tabbata har abada, domin akwai alamu na inganci da kuma tabbatar da zaman lafiya da kuma kishi na al'umma a cikin wannan jagoranci na CNSP. To ba na roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ƙara riko da hannayen shugabancin, ya kuma ƙara tabbatar mana da zaman lafiya da yalwar arziki a kafatanin ilahirin ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani tsokaci ko wani rahoto da kake ɗauke da shi muhimmi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.